Masu sauraro, Pretty Girl ce ta zo muku da ci gaban labarin zaman hostel kashi na 8. Mun tsaya ne inda nake cewa fitowa ya a mota gurin Nabila ya ƙarasa. Nabila suna mai daɗi, ga ki kyakkyawa mai suran jiki mai kyau, mai ɗaukan hankali. Don Allah kada ki gardama da ni, ki zo mu je na rage muku hanya. Bata ce mishi komai ba ta wuce. Buɗe mata ƙofar gaba yayi sannan yayi ma Salma da nuni da ta shiga baya. Driving yake sannan yana kallon Nabila. Ya ce ina muka yi ne? ATBU abin da kenan ta ce mishi. A nan kuke karatu? Eh. Hostel kuke zama? Eh. A nan muke. Kallon Salma ya ta mirror sannan ya ce ta bayan mota ba kya magana ko sunanki baki faɗa min ba. Murmushi ta sannan ta ce sunana Ummu Salama. Ummu Salama, zaki bani ƙawarki Nabila? Dariya Salma ta yi har Nabila sai da ta yi dariya. Kada ka damu, ka sa mu zuciyarka ka same ta. Ranar Salma Nabila ta yi sannan ta ce sannu uwata. A school ya ajiye su bayan ya amsi lambar Nabila. A ɓangaren Munira sai gurin ƙarfe 1 ta tashi daga bacci. Ko da ta tashi bata ga Mansur ba. Ji ta jikinta gaba ɗaya na mata ciwo. Ta yi ƙoƙarin ta tuna abin da ya faru amma ta kasa tunawa. Hakan ya sa ta sauko ƙafarta daga bed game da shiga bathroom. Da ƙyar ta iya taka ƙafanta don ta yi mata nauyi. Tsayawa ta yaɗe da riƙe ƙafar. Sannan ta ce bigewa ne ko kuma menene? Wanka ta yaɗe da ɗauro alwala sannan ta fito. Karatun Ƙur'ani ta ji yana tashi a gidan. Ita dai ta da kabbaran sallah ta yi. Bayan ta idar falo ta sauko. Ashe a rediyo ake karatun Ƙur'anin. Hannu ta sa ta kashe. Zama tai tana faɗin to ina Mansur yake? Tana zaune sai gashi ya shigo, hararen shi ta yi sannan ta juyar da fuska gefe. Aje ledojin hannun shi yayi, rungume ta yi a jikin shi. Yana faɗin kalbi, fishin me kuma kike yi da ni? Menene? Amarya kike yau fa? Da sauri ta kalle shi sannan ta zara ido. Ban gane amarya ba. Sake matse ta yi a jikin shi yana faɗin kawo kunnen ki ji. Aiko matsowa ta yi kusa da shi. A hankali ya raɗa mata wata magana wadda sai gani ne ta rufe fuskarta tana dariya. Da misalin ƙarfe 6 na yamma Mansur ya maida Munira school. Har a mota hira suke kamar kar su rabu da juna. Ba ƙaramin siyayya ya mata ba. Ko da ta shiga hostel ɗinsu haka ta yi ta haɗuwa da mutane. Munira ba mai son magana ba ce. Ko da babu abin da ya haɗa ku, har idan ba wani shiri kuke sosai ba, za ku iya haɗuwa a hanya tai kamar bata san ki ba. Ko kuma ki yi mata magana sai dai ta yi miki smiling ta wuce. A haka ta ƙaraso room ɗinsu. A cikin ɗakin cike yake da friends ɗin Karima, sai hira suke. Zuwairiya da Hafsa su ne zaune a bed ɗin Munira. Abinci suke ci. Bed ɗin Karima kuma ita da Hanan ne. Salma da Nabila kowacce na bed ɗinta tana danna waya. Munira ta tsani ta ga friends ɗin Karima sun cika musu ɗaki. Haɗa fuska ta yi sannan ta ƙarasa shigowa. Gurin Nabila ta nufa, aje ledojin hannunta ta yi tana faɗin, ‘yan mata. Salma ce ta tashi ta zauna haɗe da faɗin, Hajiya Munira. Murmushi Munira ta yi haɗe da kwanciya tana faɗin Nabila, ɗan gyara min na kwanta. Karima ce ta ce Munira babu magana. Hannu ta ɗaga mata sannan ta ce sorry babe, ya kike? Friends ɗin Karima ne suka kalli juna sannan suka kwashe da dariya. Hafsa ce ta ce Allah dai ya raba mu da girman kai. Dariya suke yi sannan suka ce amin. Daga Munira har su Salma sun san da ita Hafsat take. Dan sunanta kenan wai ta cika girman kai ga ta miskila. Zuwairiya ce ta ɗau hand out ɗinta da ke ajiye a kan gado ta fara fiffita. Nabila ce ta mintsini Munira. Ash ta ce sannan ta kalli Nabila tana faɗin me haka? Bata ƙarasa ba ta ga signing ɗin da ta yi mata da ido. Hand out ɗinta ta gani hannun Zuwairiya tana fifita. Miƙewa tsaye ta yi tana faɗin lallai ma kuwa samun gurin yayi yawa wallahi. Bayan bed ɗina da aka hau haɗe da tare min guri bai isa haka ba sai an ɗauki hand out ɗina. Hannu ta sa ta fuske hand out ɗin tana faɗin yanzu ke Zuwairiya a hankalin kin ga ya kamata ki fifita da hand out ɗina. Tsaki suka yi sannan suka sako a bed ɗin. Hafsa ce ke faɗin dalla ku zo mu tafi. Tsaki Munira ta yi sannan ta ce ba laifin ku ba ne, laifin Karima ne tunda ita ta kawo ku. Karima, daga yau idan kin kawo tarkacen friends ɗinki ku tsaya a iya bed ɗinki, kada wacce ta sake hawan min gado tunda ba su san mutunci ba. Hanan ce ta ce lallai Karima, ashe wannan ita ce magajiyar room ɗinku tunda ana miki kasheji akan ki daina kawo ƙawaye. Murmushi Karima ta yi sannan ta ce ku zo mu tafi dai. Suna fita Salma ta kwashe da dariya tana faɗin Munira ke dai masifaffiya ce. Nabila ce ta ce wallahi babu maganan masifa, yaran 'yan rainin sense ne kuma duk Karima ce ta ba su damar raina mutane. Ai kam dai ke ma Nabila kya faɗa, ai Salma matsoraciya ce. Ƙarfe 10 na safe Mansur ya kira Munira ya sanar da ita yana Gombe, nan da 5 minutes jirgin su zai tashi zuwa Abuja, da yake ta Abuja ya tafiyan nashi zai yi. Hawaye ne ya fara zarya a idonta. Kuka ne ya kubuce mata, mantawa ta a cikin mutane take. Sosai take kuka yana joshe shekanta. Baby, da gaske ka tafi? Kalbi ki daina kuka, za ki ɗaga min hankali. Dan Allah ki kwantar da hankalinki, ni dai abin da nake so da ke shine ki riƙe amanan aure.
Kada ki manta ke mata aure ce. Abin da kenan nake so ki sa a zuciyarki. Za mu yi waya anjima. Yana ƙarasa faɗan haka ya kashe wayar. Kwantar da kanta ta yi a jikin tebul. Hawaye bai daina bin fuskanta ba. Wani iri take ji, gani ta idan ma ta zauna a school babu abin da za ta fahimta. Haka yasa ta ɗau jakarta. Salma ce ta ce, "Munira, wa ya mutu kike kuka?" Bata kula ta ba, ta yi gaba abinta. Dariya Nabila ta yi sannan ta ce, "Amma an yi muskilan yarinya wallahi." Taɓa baki Salma ta yi tana faɗin, can ta matse mata. Har Munira ta yi nisa sai kuma ta dawo. Da ido Salma da Nabila suka bi ta. Shiru ta kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Salma ko Nabila, dan Allah ku yi min attendance." Earpiece Salma ta sa a kunne tana faɗin, "Babu attendance ɗin da zan miki, ba yanzu ba, ba zan yi ba." Mai da kallonta ta yi wurin Nabila ta ce, "Nabila, ki ma ba za ki min ba?" Ya tsina fuska ta yi sannan ta ce, "Ina za ki je da ba za ki zauna a makaranta ba bayan lafiyar ki ƙalau?" Gyara zama Salma ta yi sannan ta ce, "Ko ni da nake da lecturers a hannu bana wasa da karatu, sai ke da ko security bakin gate ba kya magana da su." Dariya Nabila ta yi sannan ta ce, "Kika san me ta taka, Salma?" Tsaki Munira ta yi sannan ta ce, "Kada Allah ya sa ku yi, ai da mun ba ku kaɗai na sani ba, daɗin abin kenan." Tana ƙarasa maganan ta wuce. Bayan wata ɗaya haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Munira da Mansur ba ƙaramin soyayya suke ba, duk da baya Najeriya suna chat, video call, waya. Shaƙuwa mai ƙarfi ya ƙara shiga tsakaninsu. Zaune suke suna hira da misalin ƙarfe 7 na dare. Wayan Nabila ce ya shiga ringing. Murmushi ɗauke a fuskarta tana dariya. Kallon Salma ta yi sannan ta ce, "Salma, wannan mutumin ke kira na." "Wane mutumin kenan?" "Wanda muka haɗu da shi ran da muka je gidanmu." "Oh, ki ce min Shehu." "Eh, shi nake nufi." Ƙarasa maganan ta yi da amsa waya. Sun kai minti 30 suna waya, sannan daga baya suka yi salama. Aje wayar ta yi haɗe da sauke numfashi tana faɗin, "Wannan mutumin ba da wasa ya zo gurina ba, wai aure na zai yi." Aure? Lallai kam. Munira da ke zaune a gefe tana sauraron su ba tare da ta ce komai ba, sai yanzu ta yi magana. "Salma, me ya faru kika ce aure kamar abin ya baki mamaki?" "Ato, ta yani tambayar ta Munira. Gani ne tana karatu, ya za ta shigo da maganan aure?" Salma kenan, na ga alama rayuwar bare kawai kika sa a gaba. Ai aure shine daraja da kuma mutuncin duk wata ƴa mace. Dafa kafaɗan Nabila ta yi sannan ta ce, "Nabila, har idan kun fahimci juna kuma mutumin arziki ne, wallahi ki yi aurenki. Ki daina biye wa Salma." Tashi tsaye Salma ta yi game da ɗaukar gyale ta yafa tana faɗin, "Munira, ban san me kike mai da ni ba. Kallon muguwar 'yar iska kike min, amma babu komai." Ƙarasa magana ta yi da ɗaukar jakarta tana faɗin, "Na fita dai." Nabila ce ta ce, "Salma, jira ni mu tafi tare. Lukman yana waje yana jira na." Dariya Munira ta yi sosai kafin ta ce, "Haba diya Salma, ya za a yi ne miki kallon 'yar iska? Ki yi haƙuri. Ke dai kika sani." Amsar da Salma ta bata kenan sannan suka fita ita da Nabila. Ko da suka fita sai da Salma ta sake nanata wa Nabila akan kar ta kuskura ta haɗa karatu da aure. Ita dai shawara take bata. "Tom Salma, naji." Dafa kafaɗan Nabila tai tana faɗin, "A gurin Faruk zan kwana. Ba zan dawo yau ba. Abin da yasa ban faɗa a ɗaki ba saboda Munira kin san ta cika sa ido." Dariya Munira ta yi sannan ta ce, "Salma kenan. To ai ni ma ba hostel zan kwana ba." Dariya Salma ta yi har da shewa kana ta ce, "Ki ce yau za a ɓare ki a leda. Ya dai ba a hankali kar a ji miki ciwo." Ƙarasa maganan ta yi da wucewa gurin motar Faruk saboda hon ɗin da yake mata. Dariya Nabila ta a hankali ta furta, "Allah ya shirya Salma." Ita ma gurin motar saurayinta ta nufa. Munira na kwance tana karatu. Wayar da ta shiga ringing, Alhaji Muktar ta ga yana kiranta. Kamar ba za ta ɗauka ba sai kuma ta ɗauka. "Munira, kike ya karatu?" "Alhamdulillah. Ya aiki?" "Lafiya ƙalau. Ai yanzu na haɗu da ƙawarki Salma a Zarenda Hotel, ta sanar da ni kina hostel." Tashi Munira ta zauna, a zuciyarta ta ce, "Allah ya sa kar ya fara min kallon 'yar iska tunda ya ga Salma da saurayinta a hotel." Maganar shi ne ya katse mata tunaninta. "Na'am, me kace?" Na ce kina zaune shiru, ko na zo na ɗauke ki ne mu fita yawo? "A'a, na gode, ban jin daɗin jikina." Tana ƙarasa maganar ta kashe wayar ta gaba ɗaya. Komawa ta yi ta kwanta tana faɗin, "Allah ya shirya su Salma." Nabila na shiga motan bayan sun gaisa, kallon ta ya ce, "Sweet, kin ga yadda kika yi kyau?" Kashe mishi ido ɗaya ta yi sannan ta ce, "Don't forget, I'm all yours, so you have the right to touch something, to shock, to link." Hannu ta kai chest ɗin shi, matsa nipple ɗin shi ta yi tana faɗin, "I can't wait to shock your hard rock dick, baby. My sweet honey foot is waiting for you." Ba su tsaya a kowane hostel ba sai a Wiki. Hannun shi cikin nata har suka ƙarasa ɗaki. Suna shiga ya kulle ƙofar. To masu sauraro, a nan zan tsaya da karanta wannan littafi saboda kasancewar lokaci. Domin samun ƙayatattun littattafai na, za ku iya yin searching ɗin channel ɗina da ke kan YouTube na MSAP TV.